Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An ɗage zaɓen shugaban ƙasa a Libya, matakin da 'yan ƙasar ba su yi murna da shi ba. Majalisar Ɗinkin Duniya na kiran da a tabbatar da an yi sahihin zaɓe. Ana ƙirƙiro da sabbin matakan kariya daga cutar corona a faɗin yankin Turai, yayin da gwamnatoci ke ta ƙoƙarin daƙile nau'in Omicron da ke yaɗuwa a Turan. Muna ɗauke da rahoto game da wani jirgi maras matuƙi da ke gano karnukan da suka ɓata da kuma sada su da masu su. To kamata ya dai a ce 'yan Libya na zaɓen shugaban ƙasa na farko a yau tare da fatan kawo ƙarshen rikicin da aka kwashe shekaru ana yi a ƙasar. Sai dai an ɗage zaɓakan, inda hukumar zaɓen ƙasar ta nemi da a yi zaɓen ranar 24 ga watan Janairu bayan tuntuɓar majalisar dokoki. An dai ta samar da gingimu kafin wannan lokaci game da cancantar 'yan takara da kuma ƙaruwar fargabar da ake da ita game da tsaro. Zaben da ya wani ɓangare ne na wani shirin samar da mazaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi da nufin sake gina ƙasar ta Libya bayan shekarun da aka kwashe ana rikici tun bayan hamɓarar da Kanar Muammar Gaddafi. 'Yan Libyan dai sun bayyana takaicinsu da kuma rashin kwanciyar hankalinsu game da jinkirta zaɓen.
Jinkirta zaɓen ya zo a lokacin da bai dace ba. Dukkan 'yan Libya suna dakon sakamakon wannan zaɓe ba tare da yin la'akari da ɓangaren da ya yi nasara ko ya faɗi ba. Jama'a na buƙatar su ga ƙarshen wannan babi domin su buɗe wani sabon babin.
To mashawarciyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman ga Libya, Stephanie Williams, ta yi kira ga hukumomin da abin ya shafa a ƙasar game da tabbatar an gudanar da sahihin zaɓe. Ga dai abin da wani mai magana da yawan Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa.
Ms. Williams calls upon the concerned institutions.
Ms. Williams ta kira ga dukkan hukumomin da zaɓen ya shafa da su cika alkawarinsu, su goyi bayan ƙudurin 'yan Libya miliyan 2.800 da suka yi rajista domin kada ƙuri'a. Ta ce domin a warware rikicin siyasar Libya da samun kwanciyar hankali, wajibi ne a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a cikin yanayin da ya dace. Hakan zai ba da damar miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati cikin ruwan sanyi.
To Italiya da Spain su ne ƙasashen Turai na baya-bayan nan da suka tsaurara matakan kariyarsu daga cutar corona a wani yunkuri na daƙile yaduwar nau'in Omicron. Gwamnatoci a faɗin yankin Turan dai na ta faɗi tashin ganin sun iya shawo kan matsin lambar da asibitocinsu da kuma ma'aikatan lafiyar suke ciki, yayin da yawan masu cutar corona ke daɗa ƙaruwa a daidai wannan lokaci na ƙarshen shekara. Ga dai Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Saƙon biki ga mutanen Spaniya a wannan shekara: a sanya takunkumi ko da kuwa a waje ne. A duk faɗin Turai, gwamnatoci na yin gargaɗin kiwon lafiya maimakon na fatan alheri. A lokacin da iyalai kan haɗu, shawarar ita ce ta ku bayar da tazara. Yanzu haka Belgium na gayyatar yara 'yan shekaru 5 don su yi musu allurar. Kamuwa da corona na raguwa a kwanaki 10 da suka gabata, amma za a rufe gidajen sinima da na wasan kwaikwayo, ko da yake mashayu za su ci gaba da kasancewa a buɗe.
Hakika zaɓi ne na siyasa wanda a zahiri masana kimiyya ba sa goyon.
Ina jin kamar akwai dokoki, amma babu wanda a zahiri ya damu da su.
Likitoci da ma'aikatan jinyar da suka gaji matuƙa na roƙon jama'a da su bi dokoki.
The measures have their effect.
Matakan suna da tasirinsu kuma suna ba mu ƙwararru damar mu ci gaba da asibitocinmu don kula da kowane nau'in marar lafiya, ba kawai masu fama da cutar corona ba. Don haka a zahiri na san matakan na shafar dukkaninmu, amma suna da muhimmanci matuƙa don samun damar tabbatar da tsayuwar tsarin lafiyarmu da ƙafafunsa.
Ma'aikatan kiwon lafiya a duk faɗin Turai sun yi itikafin cewa yi wa mutane ƙarin allura ta uku na da mahimmanci a yaƙi da sabon nau'in cutar, amma abin da ba mu sani ba tukunna shine yadda sakamakon binciken farko daga Birtaniya ya nuna cewa Omicron ba shi da tsanani zai shafi shawarar ɗaiɗaikun ƙasashen Turai da za su yanke a cikin kwanaki da makonni masu zuwa. Adadin kamuwa da corona a duk nahiyar na ƙaruwa. Denmark ce ke da mafi yawa, yayin da Birtaniya ke biye mata, amma Faransa da Spaniya da Italiya duk sun samu karuwarta, haka kuma Jamus. An kuma nuna ɓacin rai a Munich kan tsauraran matakan kariya ga waɗanda ba a yi wa allurar ba.
Amma haramcin tafiye-tafiye wanda Faransa ta bullo da shi don hana 'yan hutun Birtaniya ba zai yi aiki ba, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya. Tana mai cewa takamaiman matakan cikin gida kamar wanda aka gabatar a Spaniya da Italiya a yau game da saka takunkumi sun fi dacewa. Kamar koda yaushe, siyasar annoban na buƙatar yin abu a tsanaki. Yayin da masu siyayyar ƙarshe ke fita, saƙon gama gari daga shugabannin Turai shine muna yi muku fatan yin kafa-kafa a Kirsimeti da kuma kamun kai a sabuwar shekara.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutum 39 ne suka mutu a lokacin da wata wuta ta kama a wani jirgin ruwa makare da mutane a kudancin Bangladesh. Mutum fiye da 70 kuma suka jikkata. An yi imanin cewa da yawa daga cikin waɗanda lamarin ya shafa suna bacci ne a lokacin da wutar ta tashi da sanyin safiya. Rahotanni sun ce mutum kusan 500 ne ke cikin jirgin ruwan. China ta zargi Amurka da yaɗa ƙarya bayan shugaba Biden ya sanya hannu kan wata doka da ta buƙaci nuna shaidar cewa kayan da ake shigowa da su daga yankin Xinjiang na China ba a samar da su ba ta hanyar ci da gumin jama'a. China ta ce wannan ya saba dokar ƙasashen duniya sannan kuma shishigi ne ga al'amuranta na cikin gida. Amurka dai ta ce ana yi wa musulmin Uyghur kisan ƙare dangi a yankin na Xinjiang, amma China ta musanta. To yanzu kuma sai wani rahoto game da jirgi maras matukin da ke sake sada karnukan da suka bata da kuma masu gidansu. Wata mata daga yankin Yorkshire a nan Ingila na taimakawa wajen sake hada irin waɗannan dabbobi da masu su ta hanyar amfani da wasu kamarorin da ke ɗauko zafin jiki da ke gano inda dabbobin suke. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Jacob Tomlinson.
Wannan shine Chester, yanzu ya koma gida lafiya tare da mai shi, amma watannin baya ya ɓace tsawon kwana 3.
Na tafi yawo har zuwa wani wurin gyaran jiki da ke a unguwa, kuma Chester yana guje-guje. Haka kwatsam sai wasu manyan karnuka guda biyu suka kai masa hari. Ya tsorata ya ruga da gudu, ya nufi wani wajen da bai sani ba. Kwana 3 'yata ba ta yi barci ba, ta ɗauka karanta ya ɓata kenan.
Iyalin sun kusa yanke ƙauna kafin Erica ta yanke shawarar taimakawa da aikinta. Ta yi amfani da wani jirgi marar matuki na kuɗi fiye da dala 9,000 don taimakawa ga gano karnukan da suka ɓata. An saka wa jirgin marar matuki na'urar ɗaukan hoton ɗumin jiki wadda za ta iya gano alamun zafi daga tsawon mita 75 daga sama. Don haka lokacin da aka nemi Erica ta taimaka wajen neman kare, sai kawai ta juya zuwa wurin ƙarshe da karen ya kasance, ta kimtsa jirgin marar matuki ya tashi. Bayan gano karnuka fiye da 160, ya tabbatar da kasancewarsa mai nasara sosai. Kuma yana da sauƙi a ga dalilin. Za ka iya hango Chester yana guje-guje a kusa da waɗannan dazuka? Da ido kuma da jirgi marar matuƙi hakanan ba zai yiwu ba. To amma kana ɗaura na'urar ɗaukar hoton ɗumin jiki a jirgin, zai fito fili abin da zai bayar da dama ga mai shi ya dawo da shi gida lafiya.
Lokacin da na fara gano karen farko kuma na ga yanayinsa a fuskarsa saboda ya ɓace kusan kwana 4, na yi tunanin zan iya yin wani abu, zan kuma iya kasancewa mai amfani ga al'umma in kuma taimaka wa 'yan uwa da karnukansu. Na sake haɗa karnuka 200 da masu su.
Bayan ceto ɗaruruwan karnuka, a fili take tsarin yana aiki. Erica ba ta caji kan ayyukan, a maimakon haka kuma tana yin hakan ne domin jin daɗin ganin sake haɗa karnukan da masu su. Ya zuwa yanzu kuma jirgin marar matuƙin na Erica ya taimaka samar da yanayin farin ciki marar adadi. Tabbas kuma zai ƙara samar da wasu da yawa a gaba.
To an sallami shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Brazil ɗin nan Pele daga asibiti. Da farkon watan da ake ciki ne aka sake kwantar da ɗan wasan mai shekaru 81 a duniya domin ƙara yi masa magani game da wata lalurar ƙari. Asibitin da ya kwanta a cikinsa ya ce ya samu lafiya amma zai ci gaba da samun kulawar likitoci. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.